To sai suratul Sad, Allah ya sa mu dace. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Wannan ita ce suratul Sad. Suratul Sad makiya ce ittifaqan, ba saɓani cewa an saukar da ita ne kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Amma akwai saɓani akan adadin ayoyinta. Wasu sun ce aya 86, wasu sun ce 88, amma mafi rinjaye suna kan 88. An fahimci wannan? Tana da kalmomi 732, kalmomi 732. Tana da harfa 3,076, harfa 3,076. An saukar da suratul Qaf a suratul Sad bayan suratul Qamar. Suratul Qamar kai kenan a saukan Alqur'ani ita ce sura ta 38 a jerin Qur'ani ma ita ce ta 38. An fashe wannan karatu? Kuma suratul Sad ɗaya ce daga cikin surori kamar 30 da 'yan kaɗan wanda suke da suna fiye da guda ɗaya. A ƙur'ani akwai surorin da sunansu ɗaya ne kai, ba su da sunan sai wannan sunan. Misali suratul Ali Imran, sunanta kenan, ba ta da wani sunan. Amma akwai surori 30 da wani abu wanda za ka samu wata tana da sunaye guda biyu, wata kuma sunaye guda uku. Kamar suratul Tauba tana da suna fiye da bakwai. An fahimci wannan ko? To suratul Sad ana ce mata suratul Sad, mana ce mata suratul Dawud alaihi salam. Mu karatunmu na allo ba ma san da suratul Sad ba. An gane? San ba mu san wannan sunan ba. Abinda muka sani suratul Dawud alaihi salam. Ina fata fahimci wannan, dan zaka ji a cikin ta waskur abdana Dawuda zafa'ait innahu. Tana farawa da sad kamar da ake da wadda ke fara da nun ko da kuma menene qaf da kuma me? Ah. Ba sarrafa daidai ake ne bai. Akwai sad, akwai qaf, akwai nun, sai kuma me? Na'am, ban ji ba? Intaha, sun kare. Amma kuma sad ta zo kuma a farkon wasu surori kuma, kamar suratul Arafi, alif lam mim. Suratul Maryam, kaf ha ya ain. Allahu a'lam bi muradi bi zalik. Allah shi zan yake nufi da wannan. Abinda sura take karantarwa, tsarin siyasa da shugabanci a musulunci. Eh. Yawwa. So ina ganin mutanen ka za su ji daɗin wannan sura sosai, za su ji daɗin ta. Eh, ko kuma vice versa. Allah ce sad wal qur'ani dhikr, ina rantsuwa da alqur'ani ma'abocin daraja. Allah akbar. Allah ya ce ina rantsuwa da alqur'ani ma'abocin daraja, zikir daraja. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik sawfa tusalun.
Suratul Zukhruf. Ya Rasulullah, Qur'ani nan daraja ne gare ka da kai da mutanenka. Kuma sai Allah ya tambaye ku. Wa anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Suratul Anbiya. Mun so ka muku da littafi wanda a cikin sa akwai darajan ku, in kun bi shi za ku yi daraja.
Na'am.
Ku suwa?
Musulmi.
Na'am.
Musulmi.
Ca nake Larabawa. Oh. Mutum ko an gas ne. Ka san an gas kai? Kai ba? Ba san an gas ba? Kai ba? Subhanallah. Wai ba ku yawo ne ku? To ya san an gas? Na'am. Waye an gas? A Niger State? Yawa, a Plateau suke. A Plateau ake da angas. Kabila ce. To ko da kai angas ne, in ka bi Qur'ani sai kai daraja. Alƙawarin Allah ne wannan. Bisa ce wal Qur'ani dhikr. Ina rantsuwa da Alqur'ani ma'abocin daraja. Wasu malamai suka ce wal Qur'ani dhikr, ina rantsuwa da Alqur'ani ma'abocin tunatarwa da gargaɗi ga mutane. Inna nahnu nazzalna dhikra, mu muka saukar da abin da ke ɗauke da wa'azi da tunatarwa. Qur'ani yayi wa'azi ko bai yi wa'azi ba jama'a? Qur'ani ne zai yi magana sai ka ce da kai yake. An gane? Kuma lokacin da aka saukar da shi ko kakanka da bakwai ba a haife shi ba. An fashe wannan? Amma aka karanta zai ce to ni fa ko anya ba da ni ake ba kuwa? Ba don kuma ba, don iya wazinsa ne. Ina fatan fahimci wannan. To me yasa Allah ke rantsuwa da Alƙur'ani? Mana rantsuwa muka gani, ina jawabul qasm din? Jawabin rantsuwar mahzufun ne, ba shi a rubuce. An fahimci na karatu? Abin da yasa ka rantsa ba shi a rubuce a nan surar, amma Qur'ani da kansa a wasu surorin zai gaya ma abin da yasa Allah ke rantsuwa. To sai a ɗauko sai a kawo sanan. Na farko dai Allah na rantsuwa da Alƙur'ani cewa tabbas alƙiyama sai ta tsayu. An wace na karatu? Kamar yadda ya ce wa yastanbi'unaka a haqqun hu qul i wa rabbi innahu la haqq wa ma antum bimu'jizin. Suratul Yunus. Suna tambaka ya Rasulullah, wai da gaske da alƙiyaman nan? Kace eh, na rantsa da Allah mahalicci na. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala latub'athunna. Kafirai suna tsammanin ba za ta da su ba, ce a na rantsa da Allah mahalicci na. Ashe tunda Qur'ani Allah ya rantsa da Qur'ani annan wana ma ya ɓoye jawab kasbinin, yana rantsuwa kan tabbata alƙiyama ne. Ɗaya kenan. Na biyu, yana rantsuwa da Alƙur'ani a nan domin tabbatar da manzancin manzan Allah. Don menene? A Ƙur'anin wurare da dama in zai tabbatar da manzancin manzan Allah yakan rantsa tukun. Yasin wal Qur'anil innaka Ka ji ko?
Lamin mursal.
Yace ina rantsuwa da Alƙur'ani mai cike da tsari, lalle kai manzan Allah wallahi kana cikin manzannin Allah. Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa innaka Surat Ali Imran.
Mursal.
Ayoyin Allah bai karanta ma da gaskiya, lalle kai ya Rasulullah kana cikin manzannin Allah. Ina fatan mun wannan karatu. To haka ashe wal Qur'ani da dhikr anan wannan ma yana rantsuwa yana tabbatar da menene manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba sa abubuwa guda biyu ba. Na uku, Allah na rantsuwa yana tabbatar da allantakan shi kansa, cewa shi kada ne abin bauta. Don zaka ji sura za su ce aja alal alihata ilahan wahida. To shine yake a wal Qur'ani da zikir, ina rantsuwa da Qur'ani mai daraja, ni tabbas ni kada ne abin bauta. Dan ya ce wasafati safa fazajirati zajra fattaliyati dhikra, sai shi me la wahid. Kaji ko? Kaga sai da rantsi lalle abin bautar ku guda ɗaya ne. To kan wannan abubuwan guda uku ne Allah ke rantsuwa nan wannan: tabbata alƙiyama, tabbatar manzancin manzan Allah, sa'annan tabbatar cewa Allah shi kaɗai cancanci abota masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan abubuwan guda uku, Ƙur'anin da kansa, shi kansa kaɗai ya isa ya baka shaida cewa haka abin yake. Na'am.
Na'am.
Yanzu ba mun ba manzon Allah ba ne ba, waye zai zuwa da irin Qur'anin nan? So nawa ana kalubalantar su? Am yaquluna iftara qul fa'atu bi ashri suwar mithlihi wad'u man istata'tum min dunillah.
مفتريات.
Ba kuna cewa shi ya rubuta ba, to kawo sura guda 10 irin shi. Ai suna da fasaha da balaga. An yi tifaki tun da Allah ke halitta bai taɓa halittar masu fasahar Larabawa. An yi tifaki akan wannan. Don Balarabe ba waƙa yake yi, waƙe yake yi. Waƙa ko da banza na iya waƙa. Waƙe ko sai mai basira. Domin shi waƙe na da ƙa'ida. Akwai kafiya. Akwai abin da kowanne zai karewa da shi, ko da ko waƙen na Hausa ne. To Balarabe yanzu ya shigo nan yanzu, in ya kalli Sirajo yanzu zai mai beti 100. Ba sai ya koma gida ba, kuma bai taɓa ganin shi ba. An fashe na karatu? Amma duk da wannan basirar da balaga tasu, sai ce su kawo sura 10 irin Qur'ani, sai suka kasa. To da aka abin ya gagare su, sai aka rage musu farashi. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu To a zo da sura ɗaya, ko da irin wal asr ne mai aya 3, ko ina wa baina, ko idza jaa.
سورة.
Na'am, sun iya.
Na'am.
Fa'atu bi suratin mithli min in kuntum sadiqin. Saka ya me aka ce gaba?
إن لم تفعلوا.
Walan taf'alu fattaqun nar allati
وقودها الناس والحجارة.
In dai kun kasa, to kasa ba ta yanzu ba cewa walan taf'alu, har alƙiyama ta tashi ba za ku iya ba. To inda manzon Allah ba manzon Allah ba, ya zo da irin wannan Qur'ani? Kage Qur'ani na tabbatar da manzancin manzon Allah din, kuma yana tabbatar cewa Allah shine Allah. Domin irin yadda Qur'ani ke tsaro zance, in ba Allah ba, ba wanda ya sai zance haka nan. Ko akwai wanda ya sani?
نعم.
Lokacin da wancan sakaran ya ce shi ma zai kawo nashi Qur'anin, waye kenan?
Musailama.
Na'am.
Musailama.
To ba ya yi nashi surorin kowa ji ba? Alwabru wa malwabru wa ma adraka malwabru. Wai farkon sura zomo. A ta farko kenan, wai zomo. Me zomo? Me sanar da kai me zomo? Yana da dogayen kunnuwa. Allah ne zai ana faɗin wannan. A fitar karatu. Saka ashe yadda tarkibin Qur'ani yake ma ya tabbatar cewa lalle zance ne na Allah. Allah ka samu dace. Sai Allah ya ce balil ladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Kai dai bari dai. Su kafirai sun ƙi bin manzon Allah ne, sun ƙi bin Alqur'ani ne, ba dan Qur'anin ba gaskiya ba ne ba, ba dan manzon Allah ba manzon Allah ba ne ba, a fi izzatin dan girman kai ne. An gane? Wa shiqaq, da kuma saba wa Allah da manzon nasa. Girman kai ne kawai. Izza a nan wannan ba ɗaukaka ba ne ba, ba ta can ne ɗazun ba, subhana rabbika rabbil izzati ba ita bace ba. Walillahi izzatu wali rasulil mu'minin ba ita ce nan ba. A wannan ita ƴan uwarta tana Bakara. Wa idza qila law ittaqillaha akazatu izzatu bil ithmi fa hasbuhu jahannam. Ƴan uwarta kenan. Idan aka ce mai kaji tsoron Allah, sai girman kai ya kama shi. To su kafirai fi izzatin, suna cikin girman kai, wa shiqaq, da kuma sun ja batta da manzon Allah. Shiqaq daga shaqqu ne, shaqqu na nufin a ja layi. An mace na karatu? To manzon Allah na nan, su kuma sun ja layi nan. Shine fi izzatin wa shiqaq. To mun cimma lokaci mu ma. An gane karatu? Kada mu shiga izzatin wa shiqaq mu ma ko? To sai ba za ka nan insha Allah ta'ala. Idan Allah kai ba da yadda Allah sai mu ci gaba. Allah ya sa mu dace.